An gano wasu laifuka guda 250 da suka sa Ganduje ya garƙame Abdul Jabbar a kurkuku. 'Yan Kannywood sun yi bajinta a bikin Atete. Lauya mai zaman kansa wato Barista Hashim Hussaini Hashim shi ne tattaro waɗannan laifuka, wanda yanzu kuma za mu karanto muku abin da baristan ya wallafa. Barista Hashim ya ce, shin ko kun san laifuffukan da Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya aikata sun fi 250, wanda sakamakon haka Alƙali Ibrahim Sarki Yola ya kai shi gidan kurkuku yau kimanin kwanaki 492 bisa umarnin gwamna Ganduje? Ga kaɗan daga cikin laifuffukan. Sai dai a wannan wallafar baristan ya fito da laifukan Abdul Jabbar ɗin guda 12 kacal, inda ya nemi al'umma su taimaka masa wajen ci gaba da fito da laifukan malamin. To sai barista ya fara jero laifukan, inda ya fara da cewa, na ɗaya, wai a hadisi aka rawaito mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aminatu bintu Wahab ‘'yar wutar jahannama ce. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wannan ƙarya ne, tatsuniya ce. Wato sai kuma ƙaryatawar ta zama ana kallon Abdul Jabbar da laifi, saboda ya ƙaryata hadisi wanda aka ce ya tabbata a cikin manyan littattafan addini wato Bukhari da Muslim. Duk dai a cikin wallafar ta Barista Hashim sai ya ci gaba da cewa, na biyu, wai a hadisi aka rawaito mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Abdul Muttalib ɗan wutar jahannama ne. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wannan ƙarya ne kuma tatsuniya ce. Sai kuma ake kallon malamin da laifi. Na uku, wai a hadisi aka rawaito Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye akan bola, har wani ya zo wucewa zai juya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya taho ba komai. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wannan labarin ƙanzan kurege ne, ƙarya ne, ba a yi haka ba. Ita ma wannan ƙaryatawar sai ta sa ake kallon Abdul Jabbar da laifi saboda ya ƙaryata hadisi. Barista Hashim ya ci gaba da jero laifukan da cewa, na huɗu, wai a hadisi aka rawaito Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gidan wata mata mai suna Ummu Haram a Quba ya kwanta a cinyarta tana cire masa kwarkwata. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wannan ƙarya ne, tatsuniya ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin kwarkwata ba. Nan ma sai aka ce Abdul Jabbar ya yi laifi saboda ya ƙaryata hadisi. Na biyar, wai a hadisi aka rawaito Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa a yanka matasa 700 yankan rago lokacin yaƙin Khaibar. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wannan ƙarya ne kuma tatsuniya ce. Nan ma sai aka tuhumi malamin da laifi domin kuwa ya ƙaryata hadisi. Na shida, wai a hadisi aka rawaito Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa su je su yi fashi da makami. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wannan ƙarya ne, tatsuniya ce. Wato sai ƙaryatawar kuma ta zama laifi. Na bakwai, wai a hadisi aka rawaito Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana saduwa da matansa su 9 ko 11 kullum sau biyu. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wannan ƙarya ne, tatsuniya ce. Na takwas, wai a hadisi aka rawaito Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi tsirara a lokacin da ake sake ginin Ka'aba, wai tun ranar ba a sake ganin shi tsirara ba. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wannan ƙarya ne, tatsuniya ce, ba a yi ba, ba kuma za a yi ba. Wato sai kuma aka zargi malamin da laifi saboda ya ƙaryata hadisi wanda aka ce ingantacce ne. Na tara, wai a hadisi aka rawaito Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ɗura ashar zagi. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wannan ƙarya ne, tatsuniya ce. Na goma, wai a hadisi aka rawaito Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida sai ya ga wata mace, wai sai sha'awarsa ta motsa, sai ya koma gida ya sadu da ɗaya daga cikin matansa. Sannan wai sai ya zo yana gaya wa sahabbansa su ma in haka ta faru to ga abin da ya kamata su yi. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wannan ƙarya ne, tatsuniya ce, ba a taɓa yin haka ba. Na 11, wai a hadisi aka rawaito lokacin ɗaurin auren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Khadija bintu Khuwailid, wai kowa ya sha giya, aka bugu, aka yi mankas. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wannan ƙarya ne, tatsuniya ce.
Wato sai kuma aka zargi malamin da laifi domin kuwa hadisi ya ƙaryata, wanda kuma aka ce ingantacce ne. Na 12, wai a hadisi aka rawaito in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shiga banɗaki don biyan buƙata, wasu mutum biyu za su shiga banɗakin su kai masa ruwa, su kuma tsaya a gabansa har sai ya gama biyan buƙatar. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wannan ƙarya ne, tatsuniya ce, ba a taɓa yin haka ba. Sai kuma Barista Hashim a dai cikin wallafar tasa ya ce, to waɗannan su ne kaɗan daga cikin laifuffukan da Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara ya yi, wanda alƙali Ibrahim Sarki Yola ya kai shi gidan kurkuku yau kimanin kwana 492 bisa umarnin Gwamna Ganduje. Daga ƙarshe, duk wanda ya san ɗaya daga cikin ragowar laifuffukan to a sanarwa da duniya a comment section. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan dai gaba ɗaya mun karanta muku ne kamar yadda ya zo a wallafar ta Barista Hashim Hussein Hashim Fage. To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, 'yan Kannywood sun yi rawar gani sun yi bajinta a bikin jaruma Halima Yusuf Atete wanda ake gudanarwa a garin Maiduguri da ke jihar Borno. Hakika jaruma Halima Yusuf Atete ta yi matuƙar farin ciki a wannan lokaci na bikinta, domin kuwa 'yan uwan sana'ar ta 'yan Kannywood sun nuna mata kara, saboda ɗaiɗai ne a cikin masana'antar waɗanda ba su halarci bikin ba, duk da cewa gari ne mai nisa, wato jihar Borno.
An ɗaura aure tun da kun niyya.
Yanzu kuma bari ku ga wasu zafafan hotuna na gurin bikin jarumar.
An yo aure sama. Kai! Farko na sako sunan Jalla sarkin kowa, waƙar aure ce na shirin farawa. Ka ƙara salati ga ɗa haɗin Ƙuraishawa, annabin mu ɗaha shugaba san kowa. Amarya aure babbar sunna ce, sabon shafin rayuwa. Ango ka riƙe matarka ta sunna da akwai lada mai yawa. To, auren soyayya wanda babu kiyayya, auren girma shi kaɗai mu muka ambata. An sa rana kuma har ta zo gashi mun fita. An yi addu'a kuma mun shaida an yi aure sama. Aha! Gani na zo bikin nan bikin girma, na ga mata maza suna yin hidima. Ranar auren gana ga yau ba dama, ku taka rawa mata ga abin nema. Amarya aure babbar sunna ce, sabon shafin rayuwa. Ango ka riƙe matarka ta sunna da akwai lada mai yawa. Kai! Aure bauta ne, sunnar manzo ne. Ango yau dai ka ba da sadakin